Alhaji, 'yan mata nawa ya tsallake ya taho gurinki? Ba ka ganin jiya yana fa tare da matarsa fa, amma gaba ɗaya kaf hankalinsa yana kanki.
Ai shi kansa ya san wahalar banza yake, domin ba zai taɓa samun abin da yake so ba. Haba, ai ta ƙare.
Malam, ka daina dagewa akan sai an raba wannan auren. Shi fa aure fa kakka manta ma malam rai ne da shi. Idan Allah bai so ya mutu ba, ko me za a yi babu wanda isa ya kashe shi.
Alhaji ya zo ya same ni akan ya ce in dawo masa da kuɗin da ya bani. To ina ga ya kamata a ce in haƙura, tun da matar mutum kabarinsa, Allah bai yi Samira matata ba ce. Sannan kuma mahaifiyarta ta je ta ja wa iyayena kunne. To shine na ce bari in haƙura. Na tabbatar da cewa inda Samira rabona ce zan samu.
Burinki ya cika. Kin yi abin da kika yi, kika raba Samira da Sagir. To amma ina so ki sani, duk wannan abin da kike kina ganin kin yi nasara, ba ki nasara ba. Domin duk juyin da za a yi, ba zan taɓa amincewa Samira ta koma gidan Alhaji ba.
Malam, ya dai zo dai ya faɗi gaskiyar abin da ke ransa. Dama wani saurayi ne zai zo neman auren bazawara? Ai gaibu ne.
Halima, duk abin da kika yi, yarki da kike ciwo mutunci, ita kike zubarwa da mutunci. Amma in ma kuɗi aka baki domin ki lalata wannan al'amarin, to ki sani kin yi a banza, ba zai taɓa yin tasiri.
Ana sauran kwana ɗaya tal ɗaurin auren ƴarka, kuɗi suka rufe maka ido, ka canja zance.
Halima, rashin mutuncin naki har ya kai da zagi na kike so ki yi?
Ba zagi ba ce, gaskiya ce. Ƙarya ne baka canja ra'ayi ba?
Oh, saboda na zama bazawara yanzu ba za ka iya aure na ba ko?
Da Allah Samira, ki rabu da ni, ba zan ƙara yadda da wannan hawayen naki ba. Ba za ki ƙara yaudara ta da wannan hawayen naki ba. Kina so ki ce ban san abin da yake faruwa ba ne?
Wallahi da kin auri Sagir, da wata rana sai ya auro budurwa.
Taimakon ki na tsaya ne, saboda ina ganin kamar rana za ta koɗar da wannan kyakkyawar fuskar taki.
Idan dai dan mota ne, to na baro irinsu a gida wanda suka fi su kyau da kuma tsada. Na zaɓi hakan ne in fito a ƙafa domin ra'ayin kaina.
Ai rayuwar nan da kake ganin ta, ni a ɓangare na da ma mutuwar ake da ya fi mun kwanciyar hankali.